Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan shafi namu na Auladus Salihun, wanda muke gabatar muku da darasu masu matuƙar mahimmanci, masu ilmantarwa da faɗakarwa, har ma da nishaɗantarwa a wani karan. To masu kallon mu, za ku yi haƙuri da mu saboda yanayin aiki. Za ku ga wani lokaci an saki karatu, ko kuma zai ɗauki lokaci kafin a saki wannan karatu. To sakamako ne na yanda ake gudanar da aiki, saboda editing ne ake yi, kuma wannan editing ɗin akan yi a kwamfuta, akan yi a waya, amma kuma ba kowa ne ya iya ba. To kuma wani lokaci mai yi mana wannan editing ɗin uzuri yana mishi yawa. Saboda haka masu kallon mu da masu sauraron mu, kuma ku yi mana uzuri. Insha Allahu za ku riƙa jin mu da shi yanda ya kamata dukkanin darasin da muke gabatarwa a wannan shafi na Auladus Salihun. Ku dai ku yi haƙuri, ku ba mu haɗin kanku, kuma ku ba mu aron lokacinku domin mu ilmantu gaba ɗaya. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a hadisi na baya cikin Arba'una Hadis wanda Imamun Nawawi ya wallafa, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a hadisi na 14. Yanzu insha Allahu za mu tashi daga hadisi na 15. Ga hadisi na 15 kamar haka. Alhadisul khamisu ashara, hadisi na 15. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, ya girmama maƙwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim daifahu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Alhadisu sadisu ashara, hadisi na 16. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna rajulan qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ausini, kai min wasiya. Ƙala, sai ya ce, la taghdab, kada kai fushi. Faraddada miraran, yayi ta maimaita buƙatunsa. Ƙala, ya ce, la taghdab, kada kai fushi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau na Arba'una Hadis. Insha Allahu ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ji mu da ci gaban wannan hadisi da sauran darussan mu ma masu ilmantarwa da faɗakarwa a cikin wannan tasha na Auladus Salihun. Mu dai kawai abin da muke buƙata, ku ba mu aron lokacin ku, ku ba mu haɗin kai. Idan kuma har ka ci karo da wannan bidiyo namu, ka yi mana liking, ka yi mana sharing domin sauran al'umma su amfanu kuma su ilmantu. Ma'assalam.